Bauta mishi, wa ummuhu, da kuma mamashi kenan. Sai ce wa qad qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukin sarki ya ce, wa iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam, ka tuna lokacin da Allah ya ce ma Isa annabi dan, wato annabi Isa dan na Maryam, ya ce mishi, a anta qulta lin nasi takhazuni wa ummi ilahain min dunillahi? Kai kace ma mutane su roƙe ka abin bauta ka da mamarka su bar Allah? Allah zai tambaye annabi Isa ranar alkiyama akan wannan. Abu na gaba sai yake ce mishi, wa minhum, daga cikin dai mutanen nan akwai wanda suna bautar yadda ul mala'ikata, suna bautar mala'iku ko suna roƙon su. Wa qad qala Allah azza wa jalla, Allah ya ce, wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da za a tara su gaba ɗaya al'umma ta duniya, summa naqulu, wato sai mu tambaye su, summa yaqulu, sai a tambaye su, lil mala'ikati, a tambaye mala'iku, a haula'i iyyakum kanu ya'budun? Wannan da suke wato cewa sun bauta muku, shin ku suka kasance suna bauta a duniya? Wa'annan da suka bar bauta ma Allah, mala'iku ku suke bauta ma? Allah zai tambaye mala'iku kenan. Ya tada al'ummar duniya gaba ɗaya, tambayi wa'anda suka riƙi mala'iku suna bauta musu cewa ga mala'iku ga su, sai a tambayi mala'iku, shin ku ne suka riƙa abin bauta suka bar Allah? Kenan kaga za su kare kansu, za su nuna ba san da su ba, ba za su amince cewa su abin bauta ba ne. Sai Abdullahi ce mishi, fata'amal fi hadhihi ayat, ka lura a cikin wannan ayoyi da muka kawo, wato qad kafara Allahu fiha man qasada al-asnama wa kafara man qasada salihin min al-anbiya wal mala'ikati wal awliya ala haddin sawa. Sai ce ka lura cewa Allah ya kafirta duk wanda suka riƙi annabawa da mala'iku da waliyai da shehunai suna bauta musu, ko suka roƙe su abu, suka ɗauke su a matsayin wato wasila, ko suka yi kamun ƙawa da su, suka bar Allah suna bauta musu. To Allah duk ya kafirtar da su, ya ce kafirci ne wannan, kafirai ne su. Ya ce duk ya daidaita su, bai bambanta masu bautan mala'iku da annabawa ba da waliyai da shehunai, duka wanda ya bar Allah kama wani, to ya kafirce ma Allah kenan idan ya riƙa wannan abu a matsayin abin bauta. Sai ya ce wa qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum fi zalika. Annabi ya yaƙe su, bai bambanta tsakanin su gaba ɗaya ba, bai ce wanda ya bauta mala'iku ba ya yi daidai ko wanda ya bauta ma annaba, wanda ya bauta ma wani abu ne ba daidai ba. A duk wani abu da zaka riƙa ka bauta mishi ka bar Allah, to kafirci ne, kuma ka kafirce daga addini idan.